Sauraron mu, barkanmu da war haka. Idan dai kana bibiye da wannan tasha tamu ta Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV, muna kawo muku bayanai ne ko kuma labarai, current affairs, wanda suka danganci al'amura na yau da gobe a ciki da kuma wajen Najeriya. Idan dai za mu iya tunawa, a ranar Asabar ɗin nan ne 12 ga watan Jun, wani al'amari gagarin ya faru a jihar Kano a cikin Sabon Gari, a wajen taro da aka kaddamar, a inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka hasko shi yana taka hoton Kwankwaso a ƙasa. Shi dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamna na jihar Kano, ya tabbatar da cewar ba da sanin sai taka hoton gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Ba da sani na taka hoton gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Mutane, ku yi mini adalci. Amma wasu suna ganin cewar wannan ihu ne bayan hari. An tabbatar da tsara abun ne. Wasu kuma suna ganin kuskure ne da aka yi shi, amma wasu suna ganin cewar tun da ya nemi afuwa, ya ce ba da sanin sai taka wannan hoto ba, babu wani ɗan adam da ya wuce kuskure. To jama'a, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya haɗa kan shugabanninmu ciki da waje. Idan ka yi subscribe channel ɗin mutum a baya, muna so ka danna like, ka share. Idan kuma baka subscribe ba, muna so ka danna mana subscribe, ka share bidiyo ɗinmu da mu samu ƙwarin gwiwa tura maka bidiyo makamanta masu ma'ana irin waɗannan. Muna godiya.